Idan kana cikin Najeriya ka dinga jin abubuwan ban mamaki, wasu masu ban haushi, wasu masu ban dariya, wasu masu cike da ban mamaki. Wasu abubuwan kuwa sa za su yi ka ji ma ka tsani duniyar. Wataƙila ma kana iya ganin na kabari ka ce wataƙila ni ne a ciki, kasancewar Najeriya ta tattara dukkan wata shiririta da shirme, dukkan wasu musibu na ƙarshen zamani suna ta bayyana a Najeriya. Kai ka ce alamomin tashin alƙiyama da manzo Allah ya ce za su faru, kaza zai faru, kamar ka ce daga Najeriya za su fara. Nakan faɗi wannan lokaci bayan lokaci, kuma mutane da dama sukan yi wa kansu irin wannan tambayar kamar yadda nake yi, domin kuwa matsalar Najeriya ta wuce tunanin mai tunani. Yana ɗaya daga cikin matsalolin Najeriya waɗanda malamai suka shafe sama da shekaru 40, 50 suna faɗa da waɗannan matsaloli, amma har yanzu ba a gama kakkaɓe waɗannan matsaloli ba, shine matsalar shirka da bid'a. Mutanen Najeriya sun tsinci kansu tun shekaru iyaye da kakanni sukan yi abin da suke kira da suna laƙani. Wannan laƙani wani lokacin sukan ce masa bara. Wato wani abu ne wanda mutum zai yi na surkulle wanda haƙiƙaninsa sihiri ne, amma kuma zai ce taimako ne ya ba mutane. Za a hidimtar da aljanu wajen yin wani abu, waɗannan aljanun ba za su yarda su yi ma biyayya su kyautata maka ba har sai ka yi wani abu da kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wannan wani bidiyo ne da yake ta yawo da wasu 'yan hotuna inda aka ga hoton wani rami yana ci da wuta. Jita-jita ta yawaita cewa wannan ramin kabarin wani mutum ne yake balbala da wuta saboda wannan mutumin ya mutu ba akan siratal mustaqim. Sai dai rahotanni sun fito daga majiya mai ƙarfi, musamman daga mutanen da ke makwabtaka da gurin da abin da yake faruwa. Sun tabbatar da cewa wannan ba kabarin kowa ba ne, babu wanda ya mutu kabarin sa yake ci da wuta. Kawai wani mutum ne ɗan dabo yake yin dabo, yake surkulle, yake gina rami ya hura wuta da nufin zai magance wa mutane matsalar 'yan bindiga. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya bayani filla-filla game da wannan musiba tare da martani gami da raddi tare da kiran ga al'umma game da hatsarin shirka, wacce in ta raba hanyar ka da Allah, matuƙar ka mutu akai, to kai da aljanna har abadan abada. Wanda ka mutu a mazinaci, mashayin giya, ko ma wani irin laifi ne, matuƙar ba shirka aikin ka, ana sa ran bayan shekarun da Allah ya rubuta, 200 ne, shekaru 300 ne, shekaru 1000 ne, ko ma nawa Allah ya rubuta ma, Allah shi ya san yan shekarun da za ka yi a wuta, ya fito da kai ƙarshe ya saka aljanna. Amma in ka mutu kana shirka, to fa in ka shiga wuta har abadan abada ba za ka fito ba. In ko ka fito, to Fir'auna da shaiɗan ma za su fito. Wannan shirkar da take da cikakken hatsari, a yau mutane suna kiranta da suna laƙani, a wani lokacin suna kiranta da suna soyayyar shehidai ko girmama waliyai. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da malam domin ku ji cikakken bayani daga gare shi.
Ko baka san yaji, amma dole ne Allah ya sani. Kuma amma shi Allah so yake ka gaya masa damuwar taka dan a yayi maka. To saboda haka yanzu in muka gama za a kewa alkur'anan nan a gurin nan so bakwai. Sannan a yi addu'a a ce an sallami jama'a. Amma daga gobe zuwa jibi, har gobe Lahadi ko?
In Allah yadda.
To Lahadi, Litinin, Talata, kowanne wanda Allah ya bashi iko za ka yi sadaka da abin da ya sawwaka.
Allahu akbar malam.
Kun fahimta ko?
Insha Allah.
Tunda aikin dai gashi zami a nan wanda kuka gani, wanda za ku tabbatar mun yi, kuma shaida ne ce akan an yi, akan kwamitin da kuka haɗa, da wanda ya aiko, da wanda bai aiko ba ma, da kuma wanda ya ba da hannu da hannu, da wanda suka ɗauki nauyi, to wannan a zahiri ne sun tabbatar an yi. Sauran aiki ko na addu'o'i na kwana uku nan za mu ci gaba da yi, kuma ku ci gaba da yin sadaka a kwana uku. Da gobe Lahadi, Litinin, Talata, da irin ni.
Na farko, dole ka fahimci abin ya baka tausayi yadda al'ummar mu take zaune cikin tsantsagwaron zunzurutun jahilci. Na tabbatar da cewa ba laifin masu karantarwa ba ne, laifin waɗanda ake karantarwa ne. Yanzu misali, ni yanzu a unguwar da nake zaune a cikin garuna a Kaduna a Tudun Wada, akwai waɗanda sawa'un karatun maza da nake ko na mata, 90% na mutanen unguwar lokacin da nake karatu ba su da alaƙa da karatun da nake, amma ran da duk suka ji labarin cewa za a raba abinci, wanda duk baka yi tsammani ba kana iya ganin shi abinci ya kawo shi. So lokacin da duk mutane suka mayar da ci da sha da jima'i shine kaɗai abin da ke gaban su, rayuwa ta koma irin ta dabbobi. Sai ya zamanto duk wata dabara da za ka yi wa mutane su zo su saurari karatun addini ba za su yi ba. To ya za ka yi da su? Inda Allah ku dibi tarin mutane a gurin nan. So shi wannan mutumin ba wai kabari ba ne aka zo za a binne wani kabari yake ci da wuta, ba haka matsalar take ba. Yawo yake gari gari. Ina ganin daga cikin ƴan uwa athiqat wanda suka bani labari, A tabbatacci a kansa akwai ɗan uwa Malam Abu Ruqayya. Gari gari yake zuwa inda suke da matsaloli wasu guraren, da sunan zai magance musu matsalar tsaro, sai sa a kunna kabari a haka, kabari haka, sai sa a kunna wuta a cikin kabarin, sai ya zo ya surkullen da zai yi da sunan cewa ya kawo wani magani da wani tsari da wani shiri na musamman wanda zai sa garin ya samu tsarin da ko dai 'yan Boko Haram ko 'yan bindiga ba za su iya shigowa garin ba. Wannan fa shine abin da ya faru. Amma maganan cewa an je rufe wani a kabari, wai kabari ya ƙi ci da wuta, wannan maganan ba gaskiya ba ne, ba haka matsalar take ba. Amma bari mu ci gaba da ji ku gani.
Da irin bukatunku daga goban, in ma akwai wani wanda ya ce, "Kai, ni da ina nan, ni ma da ina nan, da na sani, ai ni ma da na ka bukatuna da," to daga goban ka shige ciki. In dai kai niyya ka sa wannan sadaka, kai niyya sadakan nan, ka ba da sadaka, kuma ga damuwa, ka gaya ma Allah, "Allah, na yi sadakan dan damuwa na kaza ne, ko kuma damuwan wane." Kai ma damuwa ba taka bace, amma ta dan uwanka ne ko abokinka. Kai masa kace da mun kowa da damuwa ta dame, bai da lafiya. Allah, na yi sadakar nan dan wane a lokacin aikin da aka da aido da ake mana da alƙur'anan nan. To Allah, muna roƙonka Allah, ka mu wani sauƙi, ka yaye mu ciwon shi. Saboda haka yanzu ake wa goma goma. A'a, na cikin masallaci sai a ramma su malam liman na ji wajen su. Eh, mun gama da su, mun duk bayanin za mu ne musu. Ai na ji wajen su, suna nan a cikin masallaci suna ci gaba da addu'o'in. Wayannan ko mutane goma goma nan, gaba da yamma, kudu da arewa, kowanne na je, kuma duk na gaya musu irin siga da zami. Saboda haka da gashi annan yanzu an nutsu, dan Allah yadda aka nutsu, don Allah jama'a nutsu, ai haƙuri. Yadda kuka iya haƙuri kuka nutsu haka, ai haƙuri har mu gama. In aka ce za ku miƙe, za a yi hayaniya a gurin, sai ga aikin ga gun ya tsoke, ga aikin kuma bai da ake so ba. Yanzu za mu ɗauka da jami'an mu nan ga kunan, za a ɗauki alƙur'ani a kewaya ana la ilaha illallah, la ilaha illa. Mu da muka ɗauka muke tafiya muna kewayawa, ku da kuke gurin.
Wannan shine abin da shi wannan bawan Allah yake. Kuma daga nan ne zaka gane Allah subhanahu wata'ala yayi gaskiya da ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Mafi yawancin mutane gashi zaka ga suna da'awar imani da Allah, amma kuma suna yin shirka da Allah din. So kuma wannan yake nuna maka ƙalubalen da ke gaban al'umma, musamman wajen yaya za a yi a alaƙanta mutane da Allah ta hanyar ya zamanto suna da kyakkyawar aƙida da kyakkyawan ƙuduri. Shi yasa samun kyakkyawar aƙida da kyakkyawan ƙuduri a doron ƙasa yana daga cikin asbabu na samun security da zaman lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ko Qurayshawa, dalilin da yasa Allah ya ce su bauta wa ubangijin ɗakin kenan, cewa falyabudu rabb hadhal baiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kenan duk lokacin da Allah ya shi ke iya ciyar da mutane daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. In aka ciyar da mutane daga yunwa suka amintu da tsoro, hanyar tsare wannan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya musu shine sai ta hanyar tauhidi, a bauta ma Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kuwa. Akasin haka, sanda duk shirka ta riga ta shigo, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine shimfiɗa ta farko da nake so in fara da ita. Allah subhanahu wata'ala kuma ya sa mutane sun ji wannan a karan farko. Bari
Ya saba irin kiran haɗin kan da za ku ga yanzu ana ta yi, cewa wai a zo duk a dunkule a zama abu ɗaya. Ba shi ake nufi ba. Shi wannan haɗin kai ba haɗin kai ba ne, haɗin baki ne. Gashi nan ana ta tarurruka. Bayan an yi na Iran, yanzu haka an shirya wani, an yi gabatar da shi a Saudiya. Shi ma an gayyato duk mai wata aƙida, an haɗu an gwama. Shi yasa ga ɗalibin ilimi waɗannan abubuwan da waɗannan tarurrukan suna tayar mai da hankali, saboda wato su haɗuwar jama'a, in ba ku manta ba, mun sha karantawa a nan cikin Sharhu Sunna, jama'a su haɗu guri guda ba shi ke nuna haɗin kai ba, ba kuma shi ke nuna suna kan daidai ba, ba kuma shi ke nuna Allah zai taimake su ba. Waɗanda suke akan gaskiya, ko da 'yan kaɗan ne, waɗanda suke akan gaskiya, ko da su ne 'yan kaɗan cikin al'umma, to su Allah yake taimaka, kuma su ne al'umma ɗin, su ne kuma jama'a. Mutane sun gagara wannan. Wannan karatu na aƙida ne, karatu ne na tauhidi. Annabi Ibrahim ba yawan jama'a ba ne yasa aka kira shi umma, a zaman shi akan tafarkin gaskiya. Da haka wai an zo an haɗu da ɗan Shi'a da ɗan Izala da ɗan ɗariƙa da ɗan Kala Ƙato da ɗan ba ruwanmu, wai an haɗe guri guda, ba sunan wannan abin haɗin kai ba. Kuma wannan haɗin kan ba zai ba da natijar da ake so wai a yaƙi kafirci ba, ba zai taɓa bayarwa ba. Saboda Allah ba zai sanya taimakonsa akan wasu mutane da suka haɗu ba akan gaskiya ba. Allah yana taimakon al'umma ne in sun haɗu akan gaskiya, ko da ba su da yawa. Da haka idan ƙungiya ɗaya ce, idan mutum ɗaya ne ya tsaya akan tafarki na gaskiya, duk duniya sai Allah ya rinjayar da shi akan sauran dukkan ƙungiyoyi da kafiran duniya. Da haka taimakon da Allah ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wai Annabi ya haɗa kai da 'yan son zuciya da 'yan kaza ba ne, a'a, Allah ya taimaki manzon Allah ne dan yana kan gaskiya. Ita kuma duk inda gaskiya take, to taimakon Allah na nan ciki. To ya za a haɗu da mai gaskiya da mai ƙarya? Allah baya taimakon irin wannan tafiyar. Da haka magana ce na a yi tankaɗe da rairaya. Shin da aka haɗun nan, suwaye suke kan alkitabu wa sunna? Suwaye za su iya watsar da komai a zo a haɗu kan alkitabu wa sunna? Shine haɗin kai. Amma ba haɗin kai ba ne a ce kai ka je ka ci gaba da zagin sahabbanka, kai ka zo ka ci gaba da ƙaryata hadisinka, kai ka zo ka ci gaba da malikiyarka ko shafi'iyarka ko hanbaliyarka, kai ka ci gaba da alkitabunka da sunna, amma mu riƙa zuwa muna mitin, muna tattaunawa, mu duk musulmai ne. Wannan haɗin baki ne, ba haɗin kai ba. Shi kuma Allah haɗin kai akan gaskiya, haɗuwa akan gaskiya Allah yake magana. Don haka mutane su daina ruɗuwa da irin waɗannan tarurruka da wani kai hankali nesa akan waɗannan abubuwa. Babu yadda za a samu haɗin kai tsakanin mai cewa Abubakar da Umar da Usman sahabbai ne na Annabi, mutanen kirki ne, da wanda shi kuma kullum ya launa sai ya zage su, ya soke su, ya ɓata su. Haɗin kai ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu yadda za a samu haɗin kai da wanda ya ce a zo a bi Ƙur'ani da sunna tsantsa, da wanda ya ce sai dai a'a, a zo a bi wata mazhaba, ko da kuwa mazhaban nan ta ci karo da hadisi, sai dai a ƙyale hadisin a bi ra'ayin mazhaba, saboda mu 'yan nan yankin an turo mana mazhabar wani. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai yiwu ba a ce za a haɗa kai da mutumin da shi malaminsa ana iya mai wahayi ko ba annabi ba ne, malaminsa yana iya karɓo saƙo daga gurin Allah ko manzon Allah, kuma ba sahabin Annabi ba ne, bai rayu da Annabi, bai rayu da waɗanda suka ga Annabi ba, amma addininsa yana karɓo shi a mafarki, ko yana karɓo shi wato ya zo da wani sabon abu kuma ya ce manzon Allah ya bashi ko Allah ne ya bashi, kuma a ce za a haɗu da wanda shi bai yadda ba ana karɓo saƙo sabo fil bayan Annabi ya cika saƙo. Ta ya za a zauna lafiya? Ta ya za a ce za a haɗu? Da haka wallahi ba haɗin kai ba ne, haɗin baki ne, haɗin baki ne. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane. Yanzu wannan kiran da Allah yi na mutane baki ɗaya, Allah yana magana da su ne dukkan su. Ba magana ce ta imani ba yanzu, ba magana ba ce ta aljanna ko wuta, wani abu ne da duk kafircinka dole ka sallama wa Allah. Allah sai ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Allah ya ce tabbas mun halicce ku daga wuta, daga namiji da mace. Duk wani.